Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da kan tattauna game da abubuwan da suka shafi rayuwar matasa a wannan zamanin. Sannan mukan gayyato baki domin tattauna da su a cikin shirin, wanda kamar kullum a yau ma mun gayyato baki guda biyu wanda za mu tattauna da su a cikin shirin kai tsaye. A cikin bakin da muke tare da su akwai Malam Abubakar Rabi'u Shu'aib a ɓangaren dama, sai Malam Aminu Muhammad Ibrahim, wa'anda wa'annan matasa ne kuma 'yan gwagwarmaya wanda za mu tattauna da su a cikin wannan shiri a halin yanzu. A manya-manyan bakinmu, ina muku barka da zuwa cikin wannan shiri na mai albarka.
Barka da zuwa. Alaikum salam.
To jama'a masu kallon mu, kamar yadda al'adar shirin take, akan ɗauko batutuwa musamman wanda suka shafi rayuwar matasa a tattauna a kai domin samo hanyoyin da za a magance wayannan matsalolin da kuma hanyoyin da za a bi domin ƙara samun ci gaba ga rayuwar matasa. Wanda a shirin namu ne za mu tattauna ne game da abin da ya shafi lalacewar tarbiyya ga rayuwar matasa, wanda wannan shine abin da za mu tattauna a cikin shirin a halin yanzu. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, zan so da in koma ɗaya daga cikin bakinmu domin ya yi mana ɗan ƙarin fashin baki ko jan hankali game da me ake nufi da shi kansa lalacewar tarbiyya. Malam Bakar, bismillah.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai shi lalacewar tarbiyya abu ne mai girma wanda yake ba da gudunmawa wajen lalacewa al'umma da muke cikin wannan society namu, ko in ce wannan gari namu mai albarka. Domin matasa su ne ginshiƙin rayuwa, su ne ginshiƙin al'umma, kuma su ne suke ba da gudunmawa 100% wajen kasancewar al'umma su kasance nagari ko kuma su kasance akasin haka. Domin tarbiyya ita ce ke sa al'umma ta ci gaba ko kuma koma bayan haka. Don haka tarbiyya abu ce muhimmiya wacce dole sai an kalle ta a cikin al'umma, an magance ta ko kuma an yi wannan a kanta yadda za a magance a lura da ita domin al'umma su gyaru.
Na to masha Allah, zan ce kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye gadan-gadan, mu ji game da abubuwan da suke janyo shi lalacewar tarbiyyar da kuma hanyoyin da ake bi wajen magance ita kanta tarbiyyar da kuma abubuwan da suke janyo har a kai ga matashi ya kai ga lalacewa, musamman ga abin da ya shafi tarbiyyarsa, wanda tarbiyyar nan za a iya cewa kusan ita ce kamar madubin mutum, wanda yawan aka ce mutum ba shi da tarbiyya to kuma kallon da za a yi mai daban. In na dawo gare ka, Malam Aminu, game da abin da Malam Abubakar ya magana akan abin da ya shafi tarbiyya, shin Malam Aminu, ta ɓangaren ka, ya ka kalli yanayin rayuwar al'umma ko in ce matasa a yanzu, musamman yadda za ka ga zamani ya zo, tarbiyya ta yi karanci, akwai wasu abubuwa da sukan shigo? Wani abubuwa ne kake ganin sukan faru ga matasa wanda har yake kai su ga tarbiyyar su ta karanci ko kuma ta kai su ga lalacewa ita kanta tarbiyyar baki ɗaya?
Alhamdulillah, assalamu alaikum. Kamar yadda dan uwana Malam Abubakar ya yi bayani game da ita kanta ma'anar tarbiyya din da kuma yanayin yadda take da muhimmanci a cikin al'umma. Kafin na dora ga tambayar da kai mu, zan na dora kaɗan in yi akan abin da ya ɗan yi bayani akai. Kamar ita tarbiyya, kamar yadda muka sani cewa ita ce mutum. Idan na ce mutum, yana nuna cewa daidai aikata daidan mutum a koda yaushe. Za ka ga idan ba ce yana da tarbiyya, wato kowane abu zai sanya shi a gurbin da ya dace. Wato tafiyar sama, a tafiya ma akwai tarbiyya, a magana akwai tarbiyya, a shiga akwai tarbiyya. To yayin da aka ce mutum yana da tarbiyya, zaka komai nasa kana gasa har zuciya ka ta nutsa cewa wannan yana da tarbiyya, ta yadda zai ma
Wato tarbiyya zan iya cewa kamar ita ce adon mutum.
Ita ce adon mutum, yawwa, wannan shine. Sannan ita tarbiyya Akwai abubuwan da yake gurɓata ta suna da yawa, ko kuma ce matakai matakai suna da yawa. Da farko dai tarbiyya da ake samun ta, ana samun ta ne daga gida. Sannan ana samun tarbiyya misali a makaranta, da kuma idan mutum ya fito waje zai yana samun tarbiyya misali na al'ummar da yake cikinta. So yanayin ɗabi'unsu da menene, idan masu kyau ne za a ga ya sami misali al'ummar da yake cikinta, idan suna da halaye masu kyau da wanda yake mu'amala da su, za kasance tarbiyyar ta kasance ya yi koyi da wannan abu. Idan kuma misali yaro misali ya taso a gidansu, idan tarbiyyar gidansu me a gidansu, to za ka ga ya taso da irin wannan yanayi na gidan nasu. To da haka shi matakai na tarbiyya yana da gurabe da yawa, kamar idan muka ɗauki ɓangaren gida.
Na so kafin mu je ga ɓangaren gida, zan so Malam Abubakar ya ƙara yin fashin baki musamman game da abin da ke janyo a lalacewar tarbiyya ga rayuwar matashi. Shin akwai wasu abubuwa da kake ganin su ne kamar jagaba musamman wajen lalacewar tarbiyyar matashi?
Na'am, akwai abubuwa da dama kamar yadda dan uwa Malam Aminu ya yi bayani. Abubuwa ne suke jawo lalacewar tarbiyya a wannan al'umma tamu. Kamar yadda ya faɗa, daga gida, makaranta, cikin unguwa, abokanai, da kuma ɗan abubuwan da ba a rasa ba kamar na social media haka, za ka ga matasa ana ta fama da su. To irin waɗannan abubuwan za ka ga suna ba da gudunmawa 100% wajen lalacewar tarbiyya. Kamar idan muka ɗau abu na farko daga gida, iyaye su ne mataki na farko na ba da tarbiyyar yara ko na lalacewarta.
Wato kana so ka ce duk wani abu da zai shafi rayuwar tarbiyya ko akasin shi lalacewar tarbiyyan kusan yakan faru daga gida ne?
Kusan daga gida yake fara. Saboda idan muka yi duba, duk abin da yaro aka dora shi a kai, da shi zai tashi. Saboda za ka ga wani lokacin yanzu a wannan zamani da muke ciki, za ka ga iyaye sukan ba da gudunmawa wajen lalacewar 'ya'yansu. Su da kansu ba su sani ba, ko in ce wasu sun sani, kawai son zuciya ne da kuma son nuna 'ya'ya a fili. Saboda duk lokacin da iyaye suka nuna ɗansu soyayya matuƙa a fili, to shi kuma a nan zai samu ƙofar da zai yi abin da yake so, saboda ya san yana samun gudunmawa daga gida 100% daga wajen iyayensa, to zai yi abin da ya ga dama.
Wato anan ga kana so ka ce irin kamar shagwaba ko kuma su karan kansu iyayen suna da wata suna taka rawa musamman wajen lalacewar yaro kenan tun daga gida, musamman wajen shagwaba shi ko wani abu makamancin irin haka, ko nuna mai duk abin da yake so. To amma kuma yawanci za mu iya ganin cewar nuna wa yaro ƙauna wani lokacin yana ɗaya daga cikin abin da yake sa yaro ta wani ɓangaren kuma ya nutsi ya zama mutumin kirki. Wasu kuma za ga suna ɗauka kamar ja baya ga yaro, wani lokacin shi ma yakan ƙara sawa yaro ya shiga cikin wani yanayi na lalacewar tarbiyya. Wanda ya kake waje kai a mahangarka, jan yaro a jiki yana ɗaya daga cikin abin da yake lalata wa yaro tarbiyya kenan, musamman abin da ya shafi gida?
Jan yaro a jika ba zai sa yaro ya lalace ba. Sai dai nuna mai ƙauna da kuma nuna mai cewar komai yayi ne.
daidai
To wannan shine yake ba da gudunmuwar lalacewar tarbiyyar yaro. Saboda a duk lokacin da yaro ya taso yayi abin da ba daidai ba, iyaye suka nuna mai ƙaunar da za su ce kai bari,
ya bari.
Ya bari. To amma wani lokacin kawai sai dai a yi mai dariya, a kawai da shi a ce zo mu tafi. To kaga ba a nuna mai wannan abun da yake ba fa daidai ba ne. Kawai an janye shi, zai ga kawai dai wani abun ne dalili yasa aka ɗauke shi daga wannan abun. To tun daga haka yaro zai fara, in yayi wani abun a waje ma, a'a wani ba zai yi ba. Ba za iyaye ba za su bibiya su ga wannan abun da ya shin ya aikata shi ko bai aikata shi ba. Kawai sai ka ji an ce kai tsaye a'a wani ba zai yi ba. Ko kuma in yayi abu an kawo ƙararsa, kawai sai dai a yi dariya, ai wani ne fitinanne kaza kaza kaza, ai zai aikata. To ka gani ya samu goyon baya daga iyayensa cewa eh abu kaza ba a tsawatar mai ba, kawai an nuna mai ƙauna, a wani ai ɗana ne kaza kaza ai kaza. To shikenan sai ga an yi dariya an yi shewa, shikenan an rabu da shi ba a tsawatar mai ba.
Ok, to ana Malam Bakar, a kamar yadda kai magana, kusan wannan abin yakan taso ne tun lokacin da yaro yake ƙarami. To irin wannan yana bin yaro ne ga har lokacin da zai girma ya zama matashi.
Ƙwarai kuwa.
Ok, wa shi nuna wa yaron son zai kai lokacin da misali ba lalle ya ji maganar wani ba ko wani ya gaya mai tsawatar da shi har ya bi wannan.
To ai bai taso da wannan tarbiyyar tun daga gida ba.
Na gane.
Saboda idan a gida ana mai, ana tsawatar mai, to ko da ya fito waje an mai, ya san dama an riga an saba mai. To in ba a saba mai a gida ba, idan ya fito waje aka yi mai, to ba zai ji ba. Saboda dama me da iyaye ake fara sabo. Su ne malamai na farko da za su fara ba yaro tarbiyya tun daga gida. Wannan abu ne mai kyau, wannan abu ne mara kyau. Duk iyaye ne suke nuna shi.
Ok, to kafin in dawo gare ka zan koma ga Malamin. Malamin, ka ji abin da Malam Bakar ya tabo, musamman shi yana magana ne akan farkon abin da yake janyo lalacewar tarbiyya ga mutum, za a iya cewa daga gida ne, wanda inda ya yi magana akan mutum tun yana ƙarami yakan taso da abin wanda har ya girma ya zama matashi, sai kuma ya zama yana yin wasu ɗabi'u wanda ba su ne abubuwan da ya dace a ce matashi na gari kuma wanda ya kai mutum matashi yana yi ba. Idan muka ɗauki ɗaya ɓangaren, musamman a ɓangaren abin da ya shafi makaranta, shin a ɓangaren makaranta ana samun lalacewar tarbiyya ga matashin da ke rayuwa a cikin makaranta, ko kuma a kawai rashin tarbiyya ana samun ta ne daga ɓangaren da ya shafi gida kawai?
Gaskiya abin da Malam Bakar ya bayani yana kan hanya, kuma abin da ya faɗa hakan yake. But amma abin da nake ya shafi, ba ka ce makaranta yaro yana lalacewa a makaranta ba. Kamar da muka san cewa makaranta waje ne na koyar da tarbiyya da za a sa koya wa yaro cewa ko kuma matashi cewa wannan daidai ne, wannan ba daidai ba, na dora shi akan saiti na rayuwa. Wannan shine a makaranta. Sai dai a ce yaro ke wa iyayen, matashi yi wa iyayensa biyayya, yi wa al'umma wanda suka girme shi da waye da waye da waye, girma, tausaya wa yara da shauransu. Kaga ba za mu ce wai makaranta tarbiyya ta lalacewa a makaranta ba. Sai dai mu ce abin da ya shafo tun daga gida shine zai goga a ce a gani kamar a makaranta ne ya samu wannan matsala. Misali, yayin da yake gidan nan bai samu wannan sanin girman babba ba, zai yana yaransa zai iya yin abu ba daidai ba, wanda ya girme shi wannan ba daidai ba. To misali aka nuna masa cewa wannan laifin da ya ba laifi ba ne, to wannan kaga an shigar da wani abu a cikin kwalwarsa cewa girmama, yi wa na sama da kai wani abu da ba daidai ba daidai ne. To wannan abin idan ya tafi, to zai iya tafiya kaga ana samun matsaloli. Kaga yaro yana jin girma sai matashi ne mai yayin misali a ce yana adolescent period ɗin nan, yayin da yake jin ƙarfin sa na matashin nan, yayin da misali ka ce yaro dan SS1, SS2, SS3 ɗin nan, musamman SS3 ɗin nan, dab da yake da fita daga secondary school ko in ya fita ɗin nan, to yana ji da ƙarfin sa. Kamar yadda malaman tarbiyya suke bayani cewa lokacin adolescent period yaro ne da zaka ga matashi za ga ya kasance yi dama ko ya hagu. Misali ina ce ya dama ko hagu shine ya kasance ya zama babba wanda idan ya girma tarbiyyarsa za ta zama abin alfahari, ko kuma ya kauce ya hagu. To wannan abin da ya shafo tun daga gida zai iya shafa ka gani kamar a makaranta ya samu wani abin. Na kuma zan iya da a makaranta kan iya samu wannan matsalar ta me cuɗanya da abokanai.
Yauwa, kafin mu je ga nan, zan iya a ɓangaren da zan yi, Malam Abubakar, a musamman ta rayuwar makaranta, rayuwa ce ta mutane daban-daban, wannan ya zo, wannan ya zo, ta yi wani yana da tarbiyya, wannan kuma ya zo da akasin wannan halin. Shin a wannan cuɗanyar da yaron da ke da matashin da ke da tarbiyya da kuma wanda yake da akasin wannan, shin haɗuwar su guri ɗaya yakan lalata tarbiyyar waɗanda suke tare da shi, suke rayuwa tare kenan? Duk da kasancewar shi yana da tarbiyya daidai gwargwado, haɗuwarsa da wanda ba shi da tarbiyya yakan iya canza tunanin shi wannan matashin, shi ma ya kai ga shiga irin wannan yanayi.
Ƙwarai kuwa. Domin shi duk sanda aka ce abu mai kyau da mara kyau ya haɗu, to dole ne sai an sami an tashi wani abun kuma daban a tsakiya. Domin wannan ya zo da tarbiyya, wannan ya zo mara tarbiyya. To idan aka haɗu, to dole ne ɗaya ya ja ɗaya. Kamar yadda na faɗa, tun daga gida iyaye ne za su tusa wa yaransu cewar ka yi abokanai na gari. Za su zaɓa wa yaro cewar ga irin abokanan da za ka yi mu'amala da su. Tun daga gida, a'a wane kan in sake ganin ku da wane, wane shine abokinka. Za ka ga irin da lokacin da duk da dai mun taso mun ɗan tadda danshi danshin abun. Tun daga gida za ka ga an ce a ai wane shine abokinka. Za ka ga an tashi an muku kaya iri ɗaya, a ce wannan na abokinka ne, bari a kai mishi. Ko da yaushe za a ce je ka gidan su wane ku yi wasa. An gan ku da wani, a'a Kan in sake ganin ka da wani.
Ga iyaye suna yi wa yaro tukar hanci.
Suna dora shi akan layin wane shi za ka yi mu'amala, wane ka kai mu'amala da shi. To idan yaro ya je makaranta, a lokacin zai fuskanci irin abin da ake koya masa a gida, abin da ake nuna masa cewar kakkai mu'amala da wani, kakkai mu'amala da wani, ga da wanda za ka yi mu'amala. To kaga idan mutum ya je makaranta a wannan lokacin, zai ga a na saba da wannan ɗabi'ar a gida, wannan ban saba da ita ba, to wannan ba shi zan bi ba, ga wanda zan bi. To amma in dai yaro ba a nuna masa ba, to shine zai shiga makaranta kaga kowanne wancan ya tashi yana shashanci a aji, baya karatu. To wannan abun zai ta jan hankalin yaro. Idan ya bi shi, to kaga shi kenan ya gurɓata masa tarbiyya, saboda a hankali a hankali suna tare, zo mi kaza, zo mi kaza, zo mi kaza, mi kaza. Kuma su yara a yanzu, matasa waɗanda suke tasowa, babban burinsu a ce su sun yi wani abu wanda za a gani a ce Yawwa.
wane ne su suka yi. To kaga ta nan za a iya jan hankalin mutum kenan ya faɗa ta hanyar da bai kamata ya faɗa ba.
Shine kawai wannan abun burgewar, saboda ka san mutum da ya taso kawai babban burinsa ya ga yayi abin da zai burge. To shine a wannan jan burgewar za a ja hankalinsa, shikenan sai ya kauce tarbiyyar da aka ba shi tun daga gida.
To Allah saka ya kai. Wala min zan iya cewa ga musamman abin da ya shafi lalacewar tarbiyya, zan iya cewa a wani kira za ka yi ko kuma akwai wani ƙarin fashin baki da za ka yi mana musamman ga abin da mutane suke yawan magana a kai na cewar duk lokacin da aka samu gurɓacewar tarbiyya ta matashi, to kusan za a iya cewa an shiga wani yanayi wanda sai dai kawai Allah ya fidda mu lafiya, dan da kusan za a iya cewa yanzu matashi shi ke riƙe da komai. Misali tarbiyyarsa, ka nutsuwarsa, yanayin mu'amalarsa da duk wani abu da ya shafe shi, in dai zamana mai kyau ne, to za a ga rayuwa ta tafiya yadda ya kamata. Shin kana ganin yanayin da ake ciki a yanzu na lalacewar tarbiyya, inda a ce matasa ana da wannan tarbiyyar misali tun daga gida an same ta, shin kana ganin ba za a kai ga irin wannan halin da ake ciki ba a yanzu na lalacewar tarbiyya sosai?
Gaskiya ne. Inda misali a ce matakan tarbiyyar da ake ɗora ɗan adam a kansa tun daga asali, daga iyaye, a ce an ɗora kowa, saboda mutane gidaje da yawa, family suna da yawa, wancan daga can, wancan daga can, kowa tarbiyyarsa daban. Da haka dole a cikin al'umma in ka samu wani yanki ko ɓangare na wannan sun kasance da tarbiyya mai kyau, dole sai an samu gurɓatacciya wacce ba wacce ake so ba. Dan na fahimci tambayar ka, kana kamar haɗarin da ake ciki na yanayin
lalacewar tarbiyyar da ake ciki a yanzu, saboda za a ga matashi yanzu aka ce kusan duk wani guri da ka shiga za a ga matashi ne.
Matashi ne.
In ka je ɓangaren nan matashi, ɓangaren ko ina. To idan ya zama na cewa matashin ya lalace, shin akwai wani illa da zai yi wa rayuwar al'umma baki ɗaya?
Tabbas, ai idan aka ce matashi ya lalace, to al'umma ma ta rushe ga baki ɗaya kenan. Saboda me? Hujjata nan shine su matasan nan tsofaffi wanda suka shekaru da yawa, kullum raguwa suke, raguwa suke, suna koma ga Allah. To su kuma matasan nan su ne su zama su yi aure, su hayayyafa. To a ce matashi ba shi da tarbiyya, shin ya kake tunanin nan da shekara 15, 20 ya yi haifa, ya yi 'ya'ya? To shin a wani gwadabe shi bai da tarbiyya, ta yaya za ya dora 'ya'yan da ya haifa su kasance su ma masu tarbiyya? Kaga kenan al'umma ta watse, al'umma ta watse, ba za a samu wata al'umma mai kyau ba. Wannan babban hadari ne, ka iya cewa kamar bom ne ka wullo shi ya tarwatsa al'umma inda aka ce matashi bai da tarbiyya. Wannan shine.
Kusan za a iya cewa matashi kusan shine
ginshiki kuma shine madubi na al'umma kawai. Idan matasa aka ce shiryayyu ne, masu tarbiyya ne, to kana hangen cewa al'ummar da su zo nan gaba ana samun saran cewa za a kasance al'umma ce ta gari, al'umma ce wanda su kasance masu tarbiyya. Aka samu saɓani haka cewa al'umma da su kasance ba a samu al'ummar da ake so a samu ba. Idan masu ilimi ne, to al'umma za su kasance masu ilimi. Idan masu neman yunƙuri neman na kansu ne, masu jajircewa ne, masu kaifin basira da waye, to al'umma generation na gaba za su kasance masu irin wannan halin ko kuma su fi su. Amma matuƙa ka ce ba su da wannan tarbiyyar ko suna da wannan matsala, to cewa al'umma gaba ba ta kasance mai kyau ba. Wannan shi
ne. To masha Allah. Wala baka, na dawo gare ka musamman game da abin da ya shafi hanyoyin da ake bi wajen lalacewar tarbiyya. Shin musamman a zamanin nan na yanzu, zamani ne da harkar wayoyi da abubuwa na intanet ya yawa. Shin wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da suke sa Tarbiyyar matashi ta lalace, ko kuma a kai a ganinka wannan baya ɗaya daga cikin abin da zai iya jan hankalin matashi har ya kai ga lalacewa?
To ai ita waya ɓangare biyu ce. Ɓangare ce ta gyaran rayuwa, kuma ɓangare ce ta rusa rayuwa. Duk ɓangaren da ka ga dama shi za ka bi. Domin a yanzu matashi, ko in ce yaro matashi mai tasowa, zai ma abin da baka taɓa tsammani ba a waya. Saboda inda baka taɓa tsammanin ana wani abu a wajen ba, shi zai iya shiga ya duk abin da yake so a ciki. Domin matasan yanzu suna da wayo, suna da kaifin basira sosai. Ba sai an koya musu wani abun ba, da kansu za su shiga su koyi abu. To a nan mutum za ka ga ya shiga ɓangaren da idan mara tarbiyya ne, to ya sami inda zai lalace. Idan kuma mai tarbiyya ne, yana shiga ma zai san nan ɓangaren ba ɓangaren da zai shiga ya mu'amala a ciki ba ne. Ko kuma ya shiga ya yi mu'amala da wasu mutane, zai ga wa'annan a ba abokanan mu'amala ba ne, a wa'annan su ne abokanan mu'amala. To a nan duk abin da mutum yake so ya yi, waya za ta gyara mai rayuwa ko ta lalata mai rayuwa. Saboda duk sanda mutum ya so yin wani abu, in dai ba abin dama yana zuciyarsa ba, to ba zai yi tasiri a kansa ba. Amma in dai mutum dama akwai ɗishi-ɗishin abin a zuciyarsa kuma akwai ɗan ƙarancin tarbiyyar, to nan da nan waya za ta lalata mutum. Shi yasa waya take da ɓangare biyu, ko ta gyara ko ta lalata. Sai abin da mutum Yawa, ya zaɓa da karan kansa.
ya zaɓa. So masha Allah. To Malam Aminu, game da abin da Malam Abubakar ya yi magana a kai, musamman abin da ya shafi ɓangaren social media ko ɓangaren waya, wanda za mu iya cewa a yanzu kusan waya za a ce ta zama kamar wani ɗan ɓangare ne na rayuwar matashi, wanda duk wani matashi za a ga yanzu burinsa samun waya ko wasu abubuwa makamantan irin wannan, wanda yanayin hakan yakan iya janyo lalacewar tarbiyya ga matashi sosai da sosai. Kamar yadda Malam Abubakar ya magana, wani yakan yi amfani da ita ta hanyar da ta dace, wani kuma yakan yi amfani da ita ta saɓanin hanyar da ya dace da.
Saɓanin haka.
Shin akwai ƙarin fashin bakin da za ka yi game da abin da ya shafi ɓangaren social media? Akwai wata gudunmawa da ɓangaren yake taka wajen lalacewar tarbiyyar matashi?
Eh, gaskiya ne. Kamar yadda abu mai sauƙi ne ma waya ta lalata matashi, saboda sauƙin sarrafa ta, sauƙin aika saƙo cikin ƙanƙanin lokaci. Abu ne matashi ko kuma wanda yake da ra'ayin abu, abu mai sauƙi ne yana da datarsa a waya, ya danna ya yi searching pejin da yake so ya yi, ko kuma ya searching wani abu da yake muhimma a shi. Misali, in kuma ɓangare ne na social media kamar Facebook ko Twitter ko Instagram da sauransu da TikTok, abu a fili yake yanzu misali, musamman matasanmu mata, za ka ga kasancewa suna da kwaikwayo kuma suna da bin yayi. Ba su fiye tantance shi cewa wannan daidai ne, ya saba da addini na, ko ya saba da al'adata, ko kuma ya saba da abin da iyaye da kakanni na suka gada. Ba wannan, kawai dai menene, me yake trending yanzu, me yake yayi, kawai za ta bi shi. Idan muka duba social media, za ka ga ɓangaren TikTok ɗin nan, za ka ga da mata matasa yadda suke yin abubuwa wanda kai kana ganin cewa kasan ya saba da addini, ya saba da al'ada, kuma ya saba da kyakkyawan tunani.
Kusan kaucewa al'ada ne ma da ya janyo ga hakan kenan.
Wannan shine yau Shine da a ce mutum ya samu, za ga duk wanda yake wannan abin, za ka ga kasancewa kaga suna gudanar da wasu abubuwa wanda kai kanka in mutum mai tarbiyya ne ba shi yake aikatawa ba, amma kunya zai ji ya ga wannan abin. To kaga cewa social media ko kuma waya tana ba da muhimmancin gudunmawa babba wajen lalacewa tarbiyyar al'umma ma baki ɗaya, ba sai na ce matasa ba, in general gaba ɗaya. To don haka wannan tarbiyyar da matashi ya samu ko a al'ummarsa ko daga gidansu ko kuma a makaranta, shi zai seta masa tunaninsa wajen yi amfani da wannan social media din wajen ta amfanar da shi. Saboda ita kanta waya makaranta ce. Duk abu da ke buƙata na ilimi, abu ne mai sauƙi zaka same shi ka yi shi. Idan kuma abu ne na sabanin haka, abu mai sauƙi ne kana neman sa zaka same shi. To don haka ita waya tana ba da wannan gudunmuwa sosai wajen lalacewa tarbiyya, kuma tana ba da gudunmuwa sosai wajen inganta Ilimi da tarbiyya da kuma ci gaba. Ita kanta waya ka same ta, za ka yi cewa kasuwa ce, za ka samu kuɗi da waya. Ko ni nan yanzu ina samun kuɗi da waya.
To masha Allah, masha Allah. To wala baka, in muka koma ga abin da malami ne ke magana, misali muka ɗauki abin da ya shafi kamar yadda ya magana, lalacewar al'umma ga matasa baki ɗaya, musamman abin da ya shafi waya. Shin tun farko yaro misali yakan taso, yaro yakan tashi da yanayin tarbiyya har ya kai ya girma. To wannan girman nashi, abin da aka dora shi akai shi yake bi. Wasu za a ga iyayen yaro tun yana ɗan ƙarami misali, za ga an taso ana ba shi waya, ana ba shi wasu abubuwan haka, ko ana barin shi yana kallon films haka wanda bai kamata ba, ko ya saba da tarbiyyarsa ko al'ada ko wani abu makamancin irin haka. Shin iyaye suna taimakawa, suna ba da gudunmawa wajen lalacewar tarbiyyar yaro tun yana ƙarami har ya girma ya kai ga matashi? Shin wannan hanyar da ake bi ta barin yaro ya kai ga kallon wasu abubuwan da sun saba wa al'ada da kuma tarbiyya ta addini gaba ɗaya, shin in iyaye suka bari yaro har suka kai ga sakacin sun bar shi ya taso da irin wannan, yakan taɓa rayuwa ga kuma tarbiyyar yaro lokacin da ya girma ya zama matashi?
Gaskiya ne, saboda ai duk sanda yaro ya taso, girmansa bai kai ya riƙe waya ba, ka bar shi ya riƙe. Ko da a ce taka ce, kana matsayin mai gida, yaro ya zo ya ɗau wayarka, za ka ga ya ɗan yi game, zai ɗan fara da ɗan yin game, ɗan yi kaza, sai ka ji iyaye wani lokacin ana dariya: "A ka ga wannan yaron ya iya kaza, ya iya kaza, ni ko kaza ɗin ma ban iya ba." To ka kame, ka ƙara buɗa masa tunanin ya shiga wani wajen wanda kai baka shiga, saboda ka ce: "A kaga, kin ga ya shiga waje kaza, ni wajen nan ma ban san ma kaza kaza, amma kin ga yaron nan kaza." Kin yi dariya ko ka yi dariya ka karɓa. To duk lokacin fa da ya ƙara ɗauka, zai ƙara ƙoƙarin ya shiga wani wajen ne wanda baya ganin ma kana shiga.
Wanda bai shige shi a baya ba.
Wanda bai shiga a baya ba. Kuma shi duk lokacin da yaro yana kusa da kai, shi imitating yake, kwaikwayo yake.
Kwaikwayo ne, na.
Yana kallon ka, me kake yi, me kake yi. Da farko zai fara koyan yadda kake cire key ɗin wayarka, zai koya ya iya cirewa, zai murna ya cire, sai ya dan fara shiga ya ga irin abubuwan da kake yi, zai yi. To daga zarar ka fuskanci wannan, ka dakatar da shi. Kawai ka siyo mai dan game ɗin wasan yara ya ta yi, wannan ita ce tasa. Taka ka ringa aje ta inda ba zai ganta ba.
Wato yaro in ya taso da haka, har in ya kai ga ya girma ya zama matashi, zai tashi da wannan.
To ba za ka iya dakatar da shi wajen da ya fito waje, 'ya'yan makota, abokanai, wanda yake da shi zai karɓa, zai yi duk abin da yake so.
Na gane.
Saboda me? Saboda ya dan saba a gida, ko da baka siya mai ba, ko da ba shi da kuɗin da zai siya, to amma me, abokanansa ko ƙawayenta sun mallaka, za ta karɓa ta yi abin da take so. Da haka da haka har mutum ya kai ga ba za ka iya raba shi da ita ba.
Na wato yaro duk abin da ya taso da shi yana yaro, in ya girma ya zama matashi, da wannan abin da ya ci gaba da tafiya da shi kenan.
zai ci gaba. Ƙwarai kuwa.
To masha Allah.
Tarbiyya tun daga ƙasa take tasowa. In dai baka hana yaro ba, to fa hakan haka zai ci gaba, kuma ba za ka iya dakatar da shi ba lokacin da ya riga ya saba.
Na kuma kaga za a iya cewa lalacewarsa kusan za ta iya affecting din wayanda su kansu za a ce suna da cikakkiyar tarbiyya.
Shine saboda in dai ya zo da ita, zai zo ya nuna musu: na shiga nan, na yi kaza, na yi abu kaza, na yi abu kaza. Kaga ya koya musu.
Na masha Allah. To Allah saka da alkhairi. Na dawo ga kai Malam Aminu. Akwai wani gurbi zan iya cewa wanda ni ina tunanin ko ban sani ba, kai a hangenka, yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara janyo lalacewar tarbiyya, musamman abin da ya shafi society, ko in ce gurbi ko wurin da yaro yake rayuwa. Za ka iya tasowa misali kaga yaro ya taso yana nan unguwar, misali ya taso da cikakkiyar tarbiyya da kulawa, ya girma ya zama matashi lafiya ƙalau. To wataƙila ni a hangina nakan ga canzawar gurbin da yaro yake rayuwa da kuma al'ummar da yake rayuwa yakan iya sa yaro matashi ya samu lalata tarbiyyarsa, ta samu naƙasu.
Eh, gaskiya ne, abin da ka faɗa haka yake. Ta koda masu wannan zaka masu ilimin tarbiyya suna cewa misali canjin wuri daga kaza zuwa kaza. Misali kai kana zaune a cikin al'umma wanda suke da kalar al'ada kaza, ɗabi'a kaza da kaza, a ko addini kaza. Yayin da ka ɗaukai dalili ya sa ka bar wannan yanki ko ka koma wani kaza, ko kuma cikin al'umma da ba irin taka ba ce, abu mai sauƙi ne idan yaro ko kuma ya koyi wannan ɗabi'u da suke wannan waje da ba inda ya taso da farko ba. Wannan shi kenan. Sannan kuma wannan yakan iya jawo wata dalili, misali Akwai wani ɓangare kuma da yake ƙara lalacewa tarbiyya, da yake ba da gudunmawa matuƙa sosai. Wani menene shi? Wato talauci.
Ok, talauci yakan kai ga lalacewar tarbiyya ga matashi.
Yana ba da gudunmawa sosai da lalata tarbiyya ga matashi, al'umma ma baki ɗaya. Na farko, yayin da misali matashi ko kuma yaro ya taso, sai ya zo a dalilin misali abubuwan da ya kamata a ce iyayensa su yi masa na ɗaukan nauyi, Allah bai sa suna da wannan ƙarfin da su iya masa ba, ko kuma sun yi wasarere da wannan, ba su ɗauki nauyin wannan ba, zai iya jawo lalacewa tarbiyyarsa. Misali shine, in har misali iyaye ba su iya ɗaukar nauyin ciyarwa da tufatarwa da ɗaukar lafiyar wanda haƙƙin da ke kansu, to sanadiyar wannan zai iya lalata tarbiyyar matashi. Misali, baka iya ɗaukar nauyin iliminsa ba ko karatunsa ko menene, kaga zai taso kenan babu ilimi, kaga tarbiyya ta lalace. Baka iya ciyar da shi yadda ya kamata ba, shi yake ƙoƙari ya je ya buga bugarsa, misali bai kai lokacin neman kuɗi ba ya fara neman kuɗi saboda sanadiyar wannan rashin tattalin arziki, to zai iya haɗuwa da abokanai ko kuma wanda za su sa shi a hanyar samun kuɗi, yiwuwa hanya ce mai kyau ko mara kyau. Ɗaya kenan na matsalar. Sannan da sanadiyar wani rashin tattalin arzikin na iyaye ba su iya ɗaukar nauyin yaransu ba, zai iya sa yaro ya daina ganin girman su kansu iyayen. Misali, me yake sa wa yaro ya bi girman iyayensa? Misali, babana ne ya siyo min kaza, baba ne ya ɗauki nauyin kaza, baba ta ce ta yi min kaza, wai to ya gaba ɗaya rayuwarsa tun daga tasowarsa har ya matasansa har ya gama institution ko menene high institution ɗinsa, iyayensa ne suke ɗaukar nauyinsa. In ka ga abu da ya ɗan tallafa wa kansa, ba zai wuce kaso 20 ba cikin wanda ya wa kansa, kaso 80 su suka ɗau nauyinsa. Kaga cewa dole ya ji maganar su, dole su bashi umarni ya bi, dole su sanya shi yadda suke so ya bi, haka zai bi. To matuƙar ba su samu, bai samu wannan abun ba daga gida, to abu mai sauƙi ne tarbiyyarsa ya kasa ganin girman iyayensa da tarbiyyarsa ta samu matsala saboda sanadiyar wannan talauci da yasa wanda suke da dama ko kuma wanda suke da haƙƙin su ɗauki nauyinsa ba su ɗauki nauyinsa ba. To wannan matsala takan iya faruwa sanadiyar wannan, kaga da yawa cikin al'umma wasu sun samu matsala ta tarbiyyarsu ta gurɓace, ta lalace.
To masha Allah, kusan abin da kai magana akan abin da ya shafi talauci, wato talauci yana ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa wajen lalacewar tarbiyyar matasa. Kamar yadda kai magana, a lokacin da aka ce yaro misali matashi tarbiyyarsa ta lalace har ta kai ga baya ganin girma ko mutunta iyayensa, kaga za a iya cewa babu ma magana ya je ya zan ce mutunta wani a waje, tun daga na gida ma bai same su ba.
Mutunta wani bai gida su ba. Yawa, saboda wannan.
Gaskiya ne. To masha Allah, Wala Bakar, na dawo ɓangaren ka. Zan iya cewa malami ne kai, musamman abin da ya shafi ɓangaren addini da kuma zamani baki ɗaya. Idan muka ɗauki ɓangaren abin da ya shafi ilimin addini, shin rashin ilimin addini, samun ilimin addini yana taimakawa wajen lalacewar tarbiyyar matashi?
Ai ba za a ce samun ilimi yana lalata tarbiyya.
Rashin samun ilimin addini, misali ya zama na matashi ba shi da ilimin addini haka ko ilimi na zamani, yana ɗaya daga cikin abin da yake iya janyo lalacewar tarbiyya.
Rashin ilimin addini.
Ai shi ilimi shine ginshiƙin tarbiyya ma dama. Saboda duk mutumin da yake da ilimi, to ya san hanyoyin da zai bi ya ba da tarbiyya ga na ƙasa da shi. Saboda ilimin addini shine ilimin da ya zo da tarbiyya, tsantsar tarbiyya tun daga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda iyaye su tun daga wajensu ake fara tarbiyya. To in dai suna da ilimi na addini, to za ka ga sun ɗora yaran nan akan gwadabe wanda shi ma zai samu wannan tarbiyya da wannan ilimin na addini. Ka fahimce ni? To idan muka yi duba samun ilimi na addini, in dai iyaye suka ɗora yaro akan gwadaban samun ilimi, to sun cire kusan kaso 90 na samun tarbiyyarsa sun danƙa wa yaro. In dai suka ɗora shi daga gida, suka tura shi makaranta, za ka ga insha Allah yaro ya taso da tarbiyya irin wadda ake so. To amma in dai mutum ya wasarere da harkar ilimi, ya ce yaransa shi ba sai ya ilimi, baya lura da harkar karatunsa, baya lura, to fa tarbiyya ba za ta samu ingantacciya wadda ake buƙata ba.
Na masha Allah. To musamman a ɓangaren abin da ya shafi shaye-shaye haka ko wasu harkoki wanda za a ga yanzu sun zama ruwan dare, shin a Kai malami na ɓangaren ka, akwai wasu abubuwa da kake ganin su ne suke janyo ga, musamman a da ka yi magana akan kamar talauci, wanda yaro zai iya tasowa ba abinci, babu wani abu da zai iya biya kansa buƙata na rayuwa, kuma iyayensa sun gaza, wanda zai kai ga ya shiga cikin wasu, wanda watakila zai iya zuwa ya shiga cikin wanda ba su da wannan tarbiyya, ko kuma 'yan shaye-shaye ne, ko wasu su masu aikata wani laifi, wanda shiga cikinsu su janyo shi su ringa ba shi wasu ƙwaya ko wani abubuwa dai makamantan haka, har ga kai ga matashi ya kai ga siyar da wasu abubuwan da ba su dace ba.
Gaskiya.
To yanzu misali muka ɗauki ɓangaren rashin aikin yi, rashin aikin yi ga matashi, rashin sana'a tana taimakawa wajen lalacewar tarbiyyar yaro.
Kwarai da gaske. Ai da abin ka ce rashin sana'a, wato ka ce talauci kenan. Duk mutumin da bai da sana'a, kuma ko bai koyi sana'a ba, ko kuma ba a sanya shi a inda zai koyi sana'a ba.
Kasa wani lokacin matashi wani zai iya tasowa, musamman kamar ɗalibi mai matashi, ya ce shi ga iya abin da zai ko sai ya gama abu kaza ko sai ya neman abu kaza makamancin irin wannan, ko yana karatu misali ya ce a shi ba zai nemi komai sai ya gama karatu zai. Wani lokacin za ga ya gama karatun ce zamana babu aiki. Wani abin takaici ma sai ga wani lokacin matashi sai ya girma, ya kai ya girma lokacin da ya kamata a ce ya nitsu ya zama mutum, sai ya ga ya kai ga kuma lalacewa. Shin wanne yakan iya janyo lalacewar tarbiyyar matashi haka?
Kwarai da gaske. Ai kamar da kamar tambayar farko ta rashin sana'a yana jawowa, ƙwarai da gaske yana sa jawowa, saboda duk mutumin da matashin da aka ce ya rasa sana'a yi, ko kuma bai koyi sana'a yi ba, ko kuma ba ɗora shi a tsari na tun tasowarsa a ya koyi sana'a ba, to abu mai sauƙi ne tarbiyyarsa ta lalace, ko ya kasance na farko abokanai sun ja shi sun koya masa hanyar samun kuɗi ta wacce ba ta ka'ida ba, ko harkar koya ya koyi shaye-shaye. Abu na farko kenan. Kamar da muka tambayar farko kamar akan shaye-shaye, za ga cewa masaci duk inda ga matashi ya koyi shaye-shaye, ba wanda ya koya masa shaye-shaye sai dai aboki. Wannan shine mataki na farko, abokanai ne za ga sun koya masa shaye-shaye. Sannan kuma rashin sana'a da kai magana a kanta shine yayin da matashi ko ya taso tun yana yaro, akwai lokacin da ya kamata a ringa koya wa yaro, a ringa sanya shi a hanya, a nuna masa cewa karatu dole, ilimi dole, sannan kuma sana'a ma dole. Ya zama an gwaba su, kowanne a sama masa lokacinsa a cikin rayuwarsa. Kamar yadda muka sani a yanzu al'ummar mu yanzu, idan wanda ya ce wai misali matashi ya ce cewa shi zai ya gama karatu, ya yi kaza, ya yi kaza, digiri ya masa, sannan zai zo ya aiki na ofis, cewa ba zai aiki wato ko na ƙarfi ba, ko aiki wanda zai hoɓɓasa amfani da kaifin basirarsa ya ƙirƙiri, ko kuma ya yi ya nemi inda misali zai ringa samun wani abu da zai ringa shigo masa. To rashin wannan yana kasawa ga kaga wasu matasan, wasu na ce matasan mu suna da ƙoƙarin wajen yin su kasance suna da sana'a, amma kuma sa yin yasu a hanya ne yake sa ake samun matsala. Da zaka samu matasa misali, ko ana so ya samu kuɗi, kuma ko ana son sana'a, da zaka sa mutum a inda ya dace ya nemi kuɗi zai bi. Misali rashin sa su a kan ko in ce gwadabi ta yadda za su yi sana'a ne ake samun matsala. Yayin da shekaru suka ja ko kuma sosai shekarun sun ja, kaga ba da zaka zo ka ce zai koyi sana'a wacce yana shekara kaza ya kamata ya fara koyon sana'a da wannan, Yawa, lokacin da ya girma lokacin ya makara.
sai lokacin da ya girma kuma.
To kaga iyaye su suke iya cewa wannan yaro tun yana yaro ga yana cewa wannan yanayin basirarsa da yanayinsa ya kamata a ce an kai shi waje kaza ga shekara kaza ya kasance wannan kafinta zai, wannan inji ɓangaren gyare-gyaren motoci zai, wannan ɓangaren kaza ne, ko ɓangaren wannan kasuwa zai iya. To irin wannan saba lamba da ake ba a samu a gane cewa me ya kamata yaro ya kasance a kai. To wani yana sawa ka ga yaro ya taso an samu matsala, sana'a bai sami wacce ta dace da shi ba. Sannan mu sani cewa su matasan mu na yanzu, zaka ji ana cewa wai ai ba sa son sana'a, ba sa son kaza, ba a sa su inda za su yi sana'a ba ne, kuma ba a dora su a gwadaman da ya kamata a ce su wanda ba. Amma ka kula matasan mu suna da basira, suna da hazaka. Idan ka duba, ina jin a shirin ku za ku ga shiri, kuna shiri na matasa, ko kuma wanda zaka ce wannan yana da basira ɓangare kaza, wannan ɓangare, zaka yaro shekarunsa bai kaza ba, amma kuma yana da kaifin basira. Amma yanayi na shugabanni namu, zaga Ba sa iya tallafawa matasa masu irin wannan basira ko wajen a ga an taimaka musu sun kai ga wani mataki. Za a ga wani ɓangaren injiniya yana da ƙwaƙwalwa, ko ɓangaren inji kaza yi inji kaza, ko ɓangaren katako ya iya sarrafa katako da kaza. To za a ga su masu basira da yawa, amma kuma yanayin al'ummar mu za ka gani ko shugabanninmu ko kuma masu kuɗi daga cikin al'ummarmu ba sa ƙoƙari su tallafa wa masu hazaƙa domin a ga nan gaba sun samu sun zama sun buɗe kamfani sun yi kaza. Sai ga basiran tasu ta dankwaɓe, ta zama babu. Wannan yana taimakawa wajen kaga matasa an samu raunin sana'a cikin matasanmu.
To masha Allah, Allah saka ya kai. Wannan dai zan ce kusan a cikin akwai kira da kai musamman ga shugabanni da kuma masu hannu da shuni wajen taimakawa matasa.
Gaskiya ne.
In suka yi hakan, hakan zai janyo samun
Don kowa ya za akwai wani ɗan uwa ne kuma yayana ne kuma aboki ne wanda har hira sun yi da wani babban gidan jarida na Najeriya akan basirarsu da yake da ita ta ɓangaren irin kyankyasan injin kyankyasan kibira da sauransu. Amma tun daga lokacin da aka yi hirar, ba wani daga cikin shugabanni ko wasu manya masu kuɗi kowa suka ce ga wannan Bahaushe ne, dan uwanmu wane ne, yana da wannan iya basirar da za a iya kawo abu daga Turai ma ya masa gyara ya rinka aiki a nan. Za a kawo shi a can, so da yanayin atmosphere ta su ta can da tamu ta bambanta, a kawo injin su na can ba zai aiki a nan ba, zai iya canja shi ya gyara shi aiki a nan. To mutum da ke da irin wannan basirar da baiwa ta ya kamata a ce shugabanni da masu hannu da shuni sun tallafa irin wa'annan matasa, sun saboda sanadiyar ƙarfafa wa'annan da zaman su wani abu shi zai sa su kansu za su zama akwai wasu a ƙasansu da suke samu, kuma su a samu generation mai kyau.
Kyau, masha Allah, muna godiya sosai da sosai. Duba da yanayin lokaci yana ta riskan mu, a cikin daƙiƙa 10, Malam Abubakar, zan so kaɗan ƙara jan hankali ga musamman akwai kana ganin akwai wasu hanyoyi da ya kamata a bi wajen magance a lalacewar tarbiyyar matasa a cikin daƙiƙa 5 zuwa 10, saboda lokaci ya cin mana.
To, abin da zan ce daga ƙarshe a hanyoyin da za mu bi wajen gyaruwar tarbiyyar matasa shine dai kamar tun daga iyaye da kakanni da aka saba, wanda za ka ga yaro tun yana ƙarami a unguwa za ka ga akwai babban mutum wanda kowa yana jin maganarsa. Akwai wani bawan Allah, ba na mantawa da wannan ɗinsa, gudunmuwar da ya ba mu muna yara a unguwarmu yake, wani ana ce masa Alhaji Mai Bulala, Alhaji Yusuf Mai Bulala. To wannan mutumin shi ba ma gidan da baya shiga. In dai kai laifi ya ganka, to zai bi ka ya kamo ka ya hukunta ka. Iyaye ba abin da za su ci, za su ƙara ba shi goyon baya akan ya ladabtar musu da ɗa. Amma rayuwar yanzu, duk wanda ka taɓa mai ɗa,
Masha Allah.
To inda aka bi irin wancan hanyoyin da ake bi, ka nuna yaro girman manya, ka ce duk wanda ya yi kaza ba daidai ba ne, wannan ya kaza ba daidai ba ne, in ka fita akwai wani zai ma kaza, wani fa zai ma bulala kaza. To kana nuna mai girman mutane ko da ba kai ba, to insha Allah zai taso, yawa zai taso da wannan, zai ringa ganin girman mutane kuma zai ringa jin magana su idan sun tsawatar masa.
To masha Allah, muna godiya sosai da sosai, Allah ya saka da alkhairi. A masu kallon mu, a madadin wayannan baki namu da muka tattauna da su tsawon sa'a guda, sai kuma yan uwa abokanan aiki da suka hada da Mustapha Guru, sai Khalifa da suke ɗaukar mana hoto a daidai wannan lokaci, a sai Uga Amma da ke jagorantar shirin a halin yanzu. Ni da na gabatar, Muhammad Sunusi, nake cewa muka ci gaba da kasancewa da Afirka TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.